Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa in Allah ya so ya yarda, don taimakon kansa da iyalinsa. Kamar da yadda muka saba a wannan shafi namu, lokaci zuwa lokaci mukan ziyarci dajijjika, tsibirai domin mu nuna muku ainihin magunguna. Wani lokacin kuma mukan ziyarci manyan malamai da likitoci na gargajiya waɗanda suke mana bayani, suna sa mana albarka a cikin harkokin magungunan gargajiya. Insha Allahu a yau zan gabatar muku da wani wato sanannen malami kuma likita na gargajiya, wato Dr. Alhaji Sani Katsina, mai shafin magungunan gargajiya na Al-Ahbab Herbal Center, domin shi ma ya sa mana albarka a cikin wannan shafi namu in Allah ya so ya yarda. Na'am, to Dakta, kamar da yadda na yi wa jama'a bayani, za ka sa mana albarka a cikin wannan shafi namu. Dakta, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya 'yan uwana 'yan Najeriya da ma Afirka da duniya baki ɗaya. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da ni, sunana Muhammad Sani Abubakar, mai ba da magungunan gargajiya ta hanyar zamani da ikon Allah a ƙarƙashin wata cibiya tawa mai suna Al-Ahbab Herbal Center Katsina. A wannan rana mai albarka mai tarin yawa ko albarka ɗin dai, kamar yadda na faɗa, shine ina so in isar da wani saƙo ga 'yan uwana 'yan Najeriya, 'yan Afirka da ma duniya baki ɗaya a ƙarƙashin wannan tafiya ta Dr. Kabir gidan magani da ke gargajiya da ke Kanon Dabo. A takaicen takaitawa, ba dogon bayani zan yi a kai ba. Kamar yadda dakta ya ce, ni ba dakta ba ne ba, ni almajirin daktoci ne, kuma ni ba malami ba ne ba, ni almajirin malamai ne. Saboda haka a tsari ko kuma a layin da muke bi na hanyoyin maganin ma, har yanzu koya muke yi, duk da dai cewa akwai gado a cikin al'amarin. Sannan kuma muna tare da ire-iren su Dr. Kabir, waɗanda malamanmu ne, suna ƙara wayar mana da kai ta hanyoyin da ya kamata a ce mun ƙara sanin wannan hanya da fa'idojin da za mu iya bayarwa al'umma na Najeriya ga baki ɗaya, walau musulmai ne ko Christian, ko ma mutum bai da addini, dai kiwon lafiya ne idan ya amfana, to insha Allah mun san za mu samu lada a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. A taƙaice yau zan yi bayani, wala Allah in akwai lokaci, akan wasu abubuwa ƙwara biyu. Ɗaya zai zama magani ne kai tsaye wanda in an faɗe shi kowa ya sani, ba za a kira shi da bishiya ko itaciya ba, shine zuma. Ina so in bayar da sirri na zuma fi sabilillahi ga 'yan uwana 'yan Najeriya da al'umma baki ɗaya, kaɗan daga ciki. Idan kuma Allah ya sake bamu wani lokaci, za mu ƙara wani bayani game da abin da ya shafi alfanu na zuma ɗin. A yau bayanin da nake so in yi a matsayin almajirin masu magungunan gargajiya da ma na musulunci shine akan zuma, ƙudan zuma da kuma ruwan da shi ƙudan zuma ɗin yake fitarwa a jikinsa. Abin da ya sa na zaɓi in yi bayani akan zuma farko, saboda ita ce wacce kowane mutum da yake rayuwa a ƙasashe irin namu na Afirka ko Najeriya ya san abin da ake cewa zuma. Tana da sauƙin samu a kasuwanninmu da titunanmu da kantunanmu da shagunanmu. A ƙarƙashin wannan nake so in yi bayani akan zuma. Zuma tana da fa'idodi da yawa kamar yadda kuka sani, 'ya'yan uwana 'yan Najeriya. Ni wanda nake so in sanar da mu yau ko in sanar da ku yau shine abin da ya jiɓanci amfaninta ta ɓangaren lalura ta jiki gaba ɗaya. Wato idan mutum yana so ya yi amfani da wannan sirri da zan bayar, shine ya tafi gun mutanen da ake cewa 'yan koli. Su ma na san wa'annan suna da sauƙin gani ko samu a duk faɗin Najeriya nan da ma Afirkan mu. Mutanen da suke sayar da kayayyaki da kira kayan yaji. Za ka je ka nemi dukkanin kayan yajin nan irin su tafarnuwa, citta, kajiji, amma kajijin ja ba baƙi ba. Shi jan kajiji shine ake amfani da shi ta wannan layin da muke bayani a kai.
Shi kuma baƙin wani layi daban ake amfani da shi. Da abin da ya jiɓanci irin su karamfani, su masoro, su kulla da dangoginsu, ka ce a haɗa maka dukkanin wayannan kayan yaji gabaki ɗaya. Idan aka haɗa maka wannan kayan yaji, sai ka zo idan suna da ɗan lema-lema a jikinsu, to sai ka baza su a rana su sha iska su tsane. In kuma an yi sa'a cewa sadda ka je ka siyo su ɗin nan, an riga an baza su sun tsane, to sai ka samu turminka mai kyau da taɓarya, ko kuma ka samu wani mai injin niƙa a unguwarku idan zai iya, ko a garinku ko a kasuwar da kake, sai ya niƙe masu gabaki ɗayansu. Idan aka niƙe suka zama gari, to sai ka nemo zuma mai kyau. Ina so in dawo da hankalin mutanenmu cewa ita zuma ta tara suna ne. Zuman nan kala-kala ce. Akwai wadda ake wa algushu. To in so samu ne ka samu wacce ba a yi wa algushun nan ba, wato bi ma'ana ba a haɗa ta da wani abu wanda zai ƙara mata yawa ko auki ba. Don ana so a yi amfani da ainihin pure zuma. Ita ce wadda in Allah ya so ya yarda wannan bayanin da zan yi, kana yi cikin ikon Allah za ka ga biyan buƙatarka. Duk da dai shi magani abu ne wanda yake hannun Allah, mu iyakanmu mu yi bayani bayan Allah ya sanar da mu a haɗa wannan da wannan a yi amfani da shi. To a taƙaice idan ka samu zuma, zan ba da awo ga wanda yake da ƙarfi na iya siyo kaman lita 1 ta zuma, tatacciyar zuma mai kyau, pure zuma wacce ba ta da algushu ko kuma haɗi a Hausance. To sai ya ɗauko wancan garin. In so samu ne garin idan an samu wannan zuma ta kai kaman awon kwata ɗaya, to shi wannan kayan yajin ya kai kaman kaso 2 bisa 3 na gwangwanin madara. Empty gwangwanin madara ƙarami wannan Peak Milk ko Luna dangoginsu dai wannan gwangwanin madara, sai a sa kaso 2 bisa 3 cikin wannan lita 1 na magani, sai a girgiza shi, a girgiza shi, a girgiza shi sosai. Idan ya haɗe sai a je a ajiye. Zan fara da ɓangaren maza. Idan namiji ne iri na, to mai iyali, zai in ya ajiye tun da safe kafin ya karya, zai samu cokali, babban cokali ba ƙarami ba, sai ya sha cokali 2 da safe kafin ya karya. Kuma ba zai kuma sha ba sai gobe da safen irin haka kafin ya karya, bayan ya gama abin da yake yi, ya yi brush, nan ma sai ya sake nemo cokali 2 sai ya sake sha. To in Allah ya so ya yarda, ɓangaren zamantakewar iyali ana samun fa'ida mai faɗin gaske ba wai kaɗan ba. Kaɗan daga ciki shine idan kana da lalurori na mara ko na sanyi ko irin mataccen maniyyi ko kuma irin noƙewar gaba ko irin zafin fitsari, duk dai wasu matsaloli da suka jiɓanci mara, cikin ikon Allah in aka doge, wato aka ci gaba da shan wannan haɗi da muka yi bayani a baya, to in Allah ya so ya yarda ɓangaren namiji zai ga fa'ida. Idan mace tana fama da matsaloli irin na al'ada, idan ta yi irin wannan haɗin ko kuma mai gidanta ya mata irin wannan haɗin ko kuma iyayenta in ta zama bazawara ce ko budurwa, to insha Allahu Rabbi watan da ta fara wannan amfanin in ta zo al'ada ba za ta bata matsala ba. Wata idan ta zo al'ada za ka ga mararta tana ciwo ko tana mata tsira ko kuma abin yana bata wahala. Abin in ya tsanani har yakan sa wata ma ta riƙa kamar ta suma, ta fita daga hayyacinta. To in Allah ya so ya yarda ɓangaren mata idan suna amfani da wannan, insha Allahu Rabbi wannan ya an yi bankwana da shi. In na sake dawowa ɓangaren mu dai mu maza ɗin dai masu iyali, shine duk mutumin da yake shan wannan haɗin to zai samu tsawon lokaci wurin saduwa da iyalinsa wajen biyan buƙata bai yi inzali da wuri ba. Ga mai matsala kenan wajen saurin yin inzali. Mutumin da bai da ƙarfin mazakuta ɗin in ya doge ya ci gaba da shan wannan maganin wani lita 1 har ta ƙare, to in Allah ya so ya yarda duk irin yadda yake shan wani zaƙi da maiƙo da rana wanda suke haifar mana da matsaloli a jiki, ƙaranci shekara guda. In dai Allah ya anshi wannan bayani da muke yi a matsayin yadda muka saba yi, kamar yadda muka saba gani, ya ga haka shi ma ƙaranci shekara guda iyalinsa ba za su raina shi ba. Wannan ɓangaren maza kenan. Sannan mata waɗanda suke ɗaukar ciki, nan ma sukan yi yawan mafarkai. Zuma tana da sirri wanda Allah kaɗai san iyakacinsa, amma a tsarin gargajiyanci akan ce zuma tana yin magunguna illa masha Allahu, ta kai fagen da tana maganin da wanda ba ta yi kawai shine guda biyu, tsufa da mutuwa.
Masha Allah.
Wannan a addinance ma haka yake.
Na'am.
Don haka idan mutum yana amfani da wannan zuma, idan iska, mace tana yawan mafarki na iska, cikin ta ya zube, in aka jarraba wannan insha Allahu daga wannan an yi bankwana in Allah ya so ya yarda.
Masha
Idan mace tana doguwar naƙuda in ta zo haihuwa, cikin ikon Allah in ta sha wannan bayan ta samu juna biyu, in Allah ya so ya yarda in ta zo haihuwa yadda ka san canji Ka bani ₦1,000 in canza maka, kamar kyaftawa da bismillah yanzu Hausawa da suke cewa, za a samu haihuwa cikin sauƙi. Kuma ya ko ɗan da za a haifa a wannan cikin Allah zai zo da kaifin basira da tunani da fikira da hankali da nutsuwa.
Masha Allah.
Za a samu sauƙi gurin bashi tarbiyya. Wannan zan takaita a ɓangaren zuma saboda lokacin bai da yawa. Na biyu, zan ba da sirri shi ma mai sauƙin samu fi sabilillah, shine na zogala. Zogala, kowa ya san zogala inda yana rayuwa irin wannan ƙasashen namu na Afirka. Kuma na san akwai bayanai ta ɓangarori da dama da ake samu, walau likitoci na zamani, medicine, da irin namu na traditional gargajiya, da irin na addinin Musulunci, to ana bayani akan amfanin zogala. To zan yi bayani ne ɗaya ko biyu daga cikin irin abubuwan da kuka sani. Ita zogalai kanta, idan mutum yana so ya yi amfani da ita a wannan fa'ida da zan bayar, abin da zai yi shine idan zogale tana kusa da shi, to zai bari sai rana ta yi ja, irin ta kusa faɗuwa ɗin nan, zafinta ya ragu sosai, ko irin yanayi na sanyi, weather sanyi ko ta damina wacce babu da zafin rana, to sai tafi inda wannan zogale take, walau bayan gari ne, gona ne, ko jeji ne, ko kuma a wani gida aka shuka ta, ko wani lambu ko fadama, sai ya je. Idan ya je sai ɗibi wannan ganyen zogala wani tsakanin lokacin da ya bar gurin da yake zuwa gurin, lokacin rana ma ƙila ta faɗi. A fa'ida shine ba a son rana ta haska wannan zogalar. Idan ka ɗibo ta, sai ka kawo ta wani ɗaki ko wani shago inda wani baya shiga ya taɓa ta, bi ma'ana kar a ɓata ta ko a watsa mata ruwa ko ƙura ko wani abu wanda zai zama illa bayan an zo amfani da ita. Kar ta ga hasken rana har ta bushe. Idan ta bushe, iya wannan wanda aka shanya nan, sai a zo a fitar da ganyen, a cire wannan itatuwan nata, sai a je sai a samu turmi da taɓarya ko injin niƙa, sai a niƙe ta. Idan aka niƙe ta, zan ba da fa'idoji aƙalla sama da kala 10 wanda take yi. Na farko, tana maganin basir kowane iri. Walau mai sa ɗaurewar ciki, ko mai sa yawan tsugunni, ko wanda yake sa ciki yana kuka, ko ka ci abinci cikin ka ya rikice. In Allah ya so da idan kana shan wannan zogale, ganyen zogale wanda aka yi waccan hikima, an ɗebo shi rana bata gani ba, an shanya cikin inuwa rana da rana bata gani ba, saboda akwai wasu ƙwayoyi da ke jikin rana wanda suke kashe mafi yawa yawan abubuwan da take haskawa, musamman abin da ya jibanci ganye ko sassaƙe ko ice. To in an yi wannan, wayannan abubuwan, insha Allah ba za su sami wannan zogale da aka ɗebo ba. Abu na ɗaya kenan. Yanda ake sha kuma a maganin basir shine ana iya neman nono ko madara ko yogurt, amma ya zamana yogurt ɗin ba mai tsami ba ne ba. Kuma kamar roba yogurt da aka fi yawan amfani da ita, ita ce ya kamata a samu, sai a sa rabi, sai a sa cokalin wannan ganye na zogala cokali ɗaya, kai ya wuce haka nan. Idan roba ce complete kuma, to in aka zuba wannan ganyen cokali 2 za a sa, to sai a mai sha biyu, a sha ko da safe, a sha da yamma, ko kuma a sha yau su ɗaya, gobe a sha su ɗaya. In Allah da in dai basir ne, ana samun sauƙi, saboda shi basir ba cuta ce wacce ake warkewa ga baki ɗaya ba. Abin da yasa na ce haka shine abincikan da muke ci da inda muke rayuwa, musamman mu mutanen arewacin Najeriya, akwai zafin rana, akwai abubuwan da muke ci. To lalle wanda da ya same ka a wani lokacin, za ka samu sauƙin zuwa tsawon lokaci, ƙaranci wata 5 zuwa 6. Kuma akan yi amfani da wannan haɗin kamar na sati ɗaya in akwai ikon yin haka. In babu, sai a yi na kwana 3, sai a ɗaga, bayan an samu wani ikon kuma sai a ƙara yin na kwana 3. In an yi haka, in Allah ya so ya yarda, za a samu fa'ida. Idan mutum yana fama da ulcer, ulcer, wannan ulcer da ake cewa ulcer, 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 wannan haɗin ne da muka yi bayani na zogala shine za a je a nemi madara ta gari, kowane irin kamfani ne ta gari, ko da irin wacce ake aunawa ce ta buhu, babu matsala, ko ta sachet, walau Nunu ce, Cowbell ce, ita Peak ɗin ce, kowane irin kamfani ne. Ka nemo wannan sachet ɗin wanda ake sayarwa yanzu ₦50. Tun da safe kafin ka karya, sai ka zazzaga shi cikin kofi, shi wannan madaran, sai ka ɗebo ruwa, ruwan ya zama kaɗan, kofi irin wanda za ka iya shanyewa in ka ci abinci. To sai ka ɗebo ruwa kamar rabin shi, sai ka sa wannan madara a ciki, sai ka ɗebo wannan awon da na yi maka bayani na zogala, shi ma cokali ɗaya, sai ka sa a ciki, sai ka sa yatsa, in yatsan kana da kyau, hannunka na da kyau kenan, ko kuma cokali, sai ka motsa, ka motsa, ka motsa, sai ka sha. Shi ma wannan ana yi ne kafin a karya. Idan ulcer ta yi tsanani, a yi da safe kafin a karya. In za a kwanta bacci, an gama komai, in namiji ne zai nafilfili ya gama, in za a tunkari iyali ne ya zama na an gama, in su iyali za su yi amfani ya zama na an gama komai, kwanciya kawai za a yi.
To sai a yi wannan haɗin, sai a yi. Amma in bata tsanani ba, su ɗaya yake yi, shi kuma tsawonsa kwana 7 ne. Sai ɓangaren abin da ya jibanci ciwon zuciya. Idan aka yi wannan haɗin, shi kuma akan nemo zuma, kamar yadda na yi bayani a wancan bayani na farko. Zuman nan a nemo mara haɗi, walau ko da kiwon gida ce ko ta jeji, duk tana yi, amma ya zama ba a yi mata algushu ba, ba a gauraya ta ko haɗa ta da wani abu wanda zai rage mata ƙarfi ba. To nan ma cikin ikon Allah, idan ana amfani da ita, wannan lalura ita ma sai dai ban kwana. Wannan bana so in faɗaɗa da yawa saboda lokacin da dakta ya bani bai da faɗi da yawa, amma dai insha Allahu Rabbi, walau dakta ya sake dawowa cibiyata ko kuma ni na kai wa dakta ziyara ko wani al'amura namu na masu magunguna ya ƙara haɗa mu, to insha Allah kuma zan ƙara amfanuwar al'umman mu na Najeriya da Afirka da ma duniya baki ɗaya da wani abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanar da ni. Ina ƙara gaya muku, sunana Muhammad Sani Abubakar, mai cibiyar Alhabab Herbal Center. Ni ba dakta bane ba, almajirin daktoci ne, almajirin su Dakta Kabir gidan maganin gargajiya ne na Kano. Saboda haka wannan shine bayani na, da fatan Allah ya sa wannan bayani da muka yi za a kiyaye a haɗa kamar yadda muka ce ga mai laluri ko wanda bai samu ganin ko jin wannan bidiyo ba, to da Allah ya gaya wa wani fi sabil, shi ma zai samu lada wurin Allah insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To dakta, Allah ya saka da alkhairi. Duk da dai kayi irin abin naku na manya, wato zuhudu, ka kai abu ko kuma ka wuce, amma ka nuna kai ba komai bane ba. To wannan duk mun san irin al'amari ne irin na manya wanda suke nuna wato ƙanƙan da kai. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara mana yawan irin ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.